Ba su taɓa ganin irinsu ba. Wa masakin ɗayyibatan, kuma sannan masakin ɗayyibatan fi jannati adn, a aljannatu adn. Akwai abin da ya fi jannatu adnin daɗi. Menene shi? Wa ridwanun min Allah akbar. Ai samun yaddan Allah ya fi. Yanzu misali, yan uwa, mutane ne guda biyu suka tashi, ba su tsaya a ko'ina ba sai Abuja. Ana ji? Da suka je Abuja, Allah ya ba su sa'a, suka shiga Villa. Da suka shiga Villa, wannan ana zuwa Villa sai ga wani sharɗaɗɗen hall, wani wurin taro ƙato mai ɗaukan hankali, sai nufi wurin. Wasu abin da ke wurin: farfesun kifi, farfesun kan rago, farfesun kaza, farfesun bindinsa, ga yi nan dai abinci iri-iri, lemu, ayaba, inabi, kankana, ga sunan komai na ciki. Sai ya shige wurin. Wannan kuma da ya zo sai ga wata hanya, aka ce ai duk wanda ya bi nan zai ga Tinubu ne. Shin ka je inda abinci yake ya fi maka, ko ka je inda Tinubu yake? Abinci za ka je ka ci ko ka ga shugaban ƙasa, wanne ne daraja? A ga shugaban ƙasa ko? To saboda haka da suka shiga aljanna, to haka aljanna take. Wannan aljanna jannatu adn wa masakin tayyibatin, wannan kuma jannatu ridwani min Allah. To saboda haka ai a inda za a je a ga Allah a aljanna ai yafi inda za a je a ga gidan gilas, ko a ci ko a sha kankana, a sha inabi, a sha apple, a ci ayaba, a sha lemu. A duk ka je ka ga Allah ya fi wannan. To kana lahir duniya fa ke cewa Allahu akbar, Allahu akbar, atahiyatu lillah, azakiyatu lillah, atai kullum kai ne Allahu akbar. Yau aka ce gashi wannan Allahu zaka gaishe, ta abinci zaka yi ko ta Allahu? To saboda haka mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da cewa jinsin mala'iku, amma ba wanda ya ce ma mala'iku za su shiga aljanna. In ka ga mala'ika a aljanna, to hadimin 'ya'yan adam ne. In muka je lahira, hadimanmu ne. Hurul irin nan da Allah yake faɗa, hurun maqsuratun fil hiyam, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, fihinna khairatun hisan, hurun maqsuratun fil hiyam, fa bi ayyi ala'i rabbikuma lam yadmishunna insun qablahum wala jan. Mu 'yan adam Allah ya girmama mu. To menene da wani abu ne, wani irin aiki ne muka samu darajar da muka samu a wajen Allah? Ko babu shi? Wani daraja ne muke da shi muka samu a wajen Allah har ya fifita ɗan adam akan aljani, ya fifita ɗan adam akan mala'ika? Darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe zamanwan jinsin ka irin jinsin Annabi Muhammadu wani daraja ne da ɗaukaka wadda wani halitta baya da irinsa. Ashe ya nuna jinsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jinsi ne mai daraja wadda Allah ya ɗaukaka shi fiye da kowane irin jinsi. To da Allah ya yi mu ‘yan adam, ya fifita jinsin ɗan adam saboda Annabi Muhammadu. A ‘yan adam sai ya kasa mutane, ya ba su daraja iri huɗu. Akwai mu mutane ordinary, mutum iri na irinka ko kuma iri na, don ta yi da kai waliyi ne. Ya yi mutane iri na ordinary. Da ya yi mutane irin mu ordinary, a cikinmu akwai waliyai, akwai malamai, akwai almajirai, sauran bayi dai duka, duk muna layi ɗaya. Sai ya yi waɗansu jinsi, su kuma sai ya yi su annabawa, su kuma suna layi ɗaya ne. Sai ya yi wajen jinsi a cikin annabawa, ya yi su manzanni, su suna layi ɗaya ne. Sai ya yi wani jinsi, sai ya yi su a cikin manzannin, sai ya cire guda biyar. Shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: